إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin ci gaba da cikin karatuttukan da muke yi, a karatun da muke yi mai nau'in ko kuma mai unwan da yake magana lokutan da Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'a. In ba ku manta ba, karatun da ya wuce mun yi magana ne akan yin addu'a tsakiyar dare. Wannan kuma karan za mu yi magana ne yin addu'a a lokacin da mutum yake sallolin farilla. Salloli guda biyar wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana a cikin dare da yini. Hadisi ya tabbata daga Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah ayyu du'a'i asma'u qala jawf al-layl al-akhir wa dubra salawati al-maktuba. Umamah al-Bahili yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wace addu'a ce Allahu subhanahu wa ta'ala ya fi ji ko ya fi karɓa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi addu'an da aka yi ta a tsakiyan dare ko kuma wanda aka yi ta a ƙarshen sallolin farilla. Sai wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi, hadisi mai namba 3499. Sai aka yi bayanin a wani lokaci ko kuma a wani wuri ne mutum zai yi addu'an. Sai aka ce za ka yi addu'an ne kafin ka yi sallama. Kenan muna fahimtan ba bayan sallaman ba. A'a, wannan hadisin yana magana ne bayan ka gama tahiyya sai ka yi addu'a ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da kake so. Wannan shine hadisi na biyu a cikin jerin hadisan da muke karantawa wanda yake nuna wasu lokuta ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yawan karɓan addu'an bayinsa. Sai hadisi na uku, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'o'in da aka yi su bainal adhani wal iqama. Addu'an da aka yi ta tsakanin kiran sallah da ta da iqama. Wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci ka yi addu'a a lokacin. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yaruddu du'a'u bainal adhani wal iqama. Allahu subhanahu wa ta'ala bai mayar da addu'an da aka yi ta tsakanin kiran sallah da ta da iqama. Wannan hadisin Abu Dawud ne ya ruwaito shi, hadisi mai lamba 521. Kaico a wannan zamanin za a kira sallah mutum yana ji yana gani, watakila ma wayan shi yake dannawa ko hira yake yi da abokan shi, a kira sallah ba zai tashi ba fa, a tada iƙama ba zai tashi ba, ƙila har sai ya ji liman ya tafi raka'a na ƙarshe, sannan ya yi sauri ya yi alwala ya je masallaci da gudu ya kabbar sallah, ba natsuwa ba komai. Inda ka san falalan da yake tsakanin kiran sallah da tada iƙama, to da ka tafi masallacin ma tun kafin a kira sallah. A kira sallan kana masallacin, sannan ka roƙi Allahu subhanahu wa ta'ala buƙatunka na duniya da na lahira. Kaga za ka samu wasu kyakkyawan minti 10 ko 15 ko wani abu makamancin haka kana roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuma lokaci ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ba a dawo da addu'a in kayi a wannan lokacin. Don haka ‘yan uwa mu dinga ribatan lokuta masu albarka muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala buƙatunmu. Wannan zamanin fitintunu ya yi yawa, kuma gashi ba ma addu'a, muna sakaci da addu'a sosai. Don haka waɗannan lokutan da muke faɗa, ya kai ɗan uwa ka yi bakin ƙoƙarinka, ko a in ba ka yi a kullum ba, ƙila duk bayan kwana ɗaya ka tuna ka yi, ko bayan sati ɗaya. Amma za ka ga wani kwata-kwata ma ƙila ma bai ma san wannan lokacin Allahu subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'a a jikin shi ba. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi, kurakuranmu da muke yi na yau da kullum muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.